Kim Ju-ae, ɗiya ga shugaban ƙasar Koriya ta Arewa, ta kama hanyar zama wacce za ta gaje shi a shugabanci, kamar yadda rahotanni daga hukumar leƙen asirin Koriya ta Kudu NIS suka tabbatar. Hukumar ta sanar da 'yan majalisar dokokin Koriya ta Kudu cewa ta fahimci hakan ne bayan nazarin alamomi da dama, ciki har da yadda yarinyar ke yawan bayyana a manyan tarukan gwamnati da muhimman bukukuwa na ƙasa. Kim Ju-ae ita ce kaɗai 'yar da aka bayyana a bainar jama'a daga cikin 'ya'yan Kim Jong-un da matarsa Ri Sol Ju. Sai dai jami'an leƙen asiri na zargin cewa shugaban na da ɗa namiji wadda ba a taɓa nuna shi a fili ba. A 'yan watannin baya-bayan nan, Ju-ae na fitowa tare da mahaifinta a muhimman lokuta na siyasa da tsaro, inda a watan Satumbar bara ta raka shi ziyarar aiki zuwa Beijing, wadda shi ne karon farko da aka ganta a wata tafiya ta ƙasashen waje. Ɗan majalisar Koriya ta Kudu Lee Seo-kwan ya ce a mahangar NIS, lamarin ya wuce matakin shirye-shirye kawai, inda alamu ke nuna an fara gabatar da ita a matsayin magajiya a hukumance. Haka kuma wani ɗan majalisa, Park Seo-won, ya ce yadda ake tsayar da ita a kusa da mahaifinta a manyan taruka na nuni da cewa ana kallonta a matsayin ta biyu a tsarin mulki, kuma mai yiwuwa tana iya taka rawar gani a tattaunawar manufofi. Tun bayan kafuwar Koriya ta Arewa, mulki ya kasance a hannun zuriyar iyalan Kim tsawon ƙarni 3, wadda a yanzu ake sa ran babban taron jam'iyyar da ke mulki, wadda ake gudanarwa duk bayan shekaru 5, zai ƙara fayyace alƙiblar ƙasar kan harkokin waje, tsare-tsaren tsaro da kuma manufofin nukiliyarta. DW Hausa, Faruk Ahmad Kafin Hausa.
DW Hausa, Hausa, Hausa.